Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Jihar Bauchi, inda a can kuma waɗansu matasa ne a garin Sade da ke ƙaramar hukumar Darazo ta jihar Bauchin suka kashe wani mutum sannan suka ƙona gawarsa ƙurmus kan zargin ya yi ɓatanci ga fiyayyen halitta annabin tsira sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu ganau da majiyarmu ta zanta da su ta wayar tarho a garin Sade sun tabbatar da afkuwar wannan al'amari. Wani tsohon babban jami'in gwamnati da ya fito daga garin na Sade, wanda kuma ya buƙaci da a sakaye sunansa, ya ce ya taɓa taimakon matashin da aka hallaka. Ana zargin matashin ne da yin ɓatanci ga annabin tsira sallallahu alaihi wasallam, kuma har an kai ga ƙarashi a yayin da sakacin 'yan sanda a cewar mutanen garin ya sanya matasan suka fusata har suka far masa bayan da aka sake shi. Neman jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Bauchi ASP Ahmad Wakili ya ci tura, kuma saƙonnin da aka aike masa ta wayar tarho har zuwa lokacin fara gabatar da wannan shiri bai ce uffan ba dangane da faruwar wannan al'amari. Sai dai a ɓangare guda wata majiya ta ɓangaren wani jami'in ɗan sanda shi ma da ya buƙaci a sakaye sunansa ya tabbatar wa da majiyar tamu cewa an kashe wannan matashi sannan aka ƙona gawarsa. To a nan kuma wata kotun majistiri ce da ke zamanta a Ilorin a ranar Talata ta bayar da umarnin tsare wani makiyayi mai suna Bahago Sarki Wasagu bisa zargin yi wa wani mutum mai suna Ibrahim Mada dukan kawo wuka, wanda a ƙarshe ya ce gagarin kunan bayan da aka yi zargin ya caka masa kwalba. Ana tuhumar makiyayin ne da tuhume-tuhume guda biyu da suka hada da laifin hada baki aikata kisan kai waɗanda suka saba wa sashi na 97 da sashi na 221 na dokar Penal Code. A cewar kunshin tuhumar, wanda ake zargin ya bayyana cewa ya je ɗakin shan giya ne tare da ɗan uwansa mai suna Ali, inda suka haɗu da marigayin, wanda kuma tun a lokacin ne ya yi ikirarin cewa zai ci zarafinsa kuma a shirye yake da su yi faɗa a wannan lokaci. 'Yan sanda sun yi zargin cewa sun haɗa baki da waɗansu mutane inda suka yayyanki mamacin a ƙafarsa, ƙarshe kuma ya mutu bayan da aka kai shi zuwa asibiti. Mai gabatar da ƙara a kotun Olayede Sukunda ya buƙaci kotun da ta tsare wadda ake zargin, wanda har yanzu bai samu wakilcin lauya ba a gidan yari. Kotun ta ki amincewa da roƙon wanda ake zargin har zuwa lokacin da kotun za ta samu shawarar daraktan hulɗa da masu shigar da ƙara na jihar. Alƙalin kotun TF Ajayi ya ƙara da cewa kotun ba ta da hurumin da za ta yi shari'ar, sannan ta ɗage sauraron ƙarar har zuwa ranar 18 ga watan Afrilu mai kamawa na shekarar 2021 da muke ciki, domin dai a ɗora daga inda aka tsaya. To har yanzu dai muna kotun, inda a nan kuwa wata kotu ce ta yanke wa wani mutum mai suna Jibril Akinsami ɗan shekaru 49 a duniya hukuncin ɗaurin shekaru 4 a gidan ajiya da gyaran hali bayan an yi zarginsa da bayar da cek ɗin kuɗi na bogi. Laifin da mutumin ya aikata ya saɓa wa sashi na 1, ƙaramin sashi na 1 cikin baka da ƙaramin sashi ba cikin baka na dokar tanadin dokokin tarayya na ƙasar nan na shekarar 2004. Mai shari'a OA Adebimpe na babbar kotun jihar Ondo ya yanke masa hukuncin ne akan tuhume-tuhume biyu da suka hada da sata da kuma bayar da cek ɗin bogi, wadda hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati ta EFC ta shigar a garin Ibadan. Wanda ake tuhumar ya kasance a gidan ajiya da gyaran hali tun lokacin da hukumar ta yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta karɓi takardar ƙarar a ranar 8 ga watan Yunin 2017 daga wani mutum mai suna Ade.
Danna subscribe sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin.